Assalamu alaikum jama'a, darasin da zamu bayani ne game da wato ainihin da aka yi posting a pejin ka na HTML, a pejin ka na WordPress. In ka tashi daga nan post a nan, za ka yi clicking a kansa, za ka yi adding new. In da gansu gaba ɗaya, za ka yi clicking akan post. Yanzu ga post ɗin da muke da shi single, wannan ƙwaya ɗaya. Kana buƙatar ka yi adding ɗin wanda, ka yi clicking akan add new, sai ka sa title ɗinsa. Yanzu misali bari mu kwafi wannan, misali basic cache memory structure, mu yi copy sa, mu je mu yi pasting ɗinsa a cikinsa. Wannan shine heading namu kenan. Cire wannan one ɗin, sai mu sake dawowa. Misali bari mu kwafo text in case ɗin. Misali mu kwafo text, ce iya wannan ya mana. Zo misali mu pasting ɗinsa a nan gurin. Yanzu ga nan wannan na rubutu a nan, yadda ka san Microsoft Office haka da Microsoft Word haka ciki take. Za ka iya bolding, italic, number or number list, wani tag, wani waye za ka iya sawa. Yanzu misali a ce mana muna buƙatar ya bold, idan yi mana bolding ɗinsa, za ka yi highlighting, ka danna bold, a ga mana bolding ɗinsa. Za ka yi italize, misali wannan wurin za ka yi clicking a nan kamar yadda Microsoft Word yake da cikinsa yake. Za ka yi justifying ɗinsa, YY ɗinsa shi ma gashi na nan. Za ka iya kuma adding ɗin hoto ta nan, ka zo ka yi adding, ka zo ka yi select file, sai ka ce ka dubi file ɗinka. Misali za da mu hauro da wannan, ɗauko shi, kaga dai a adding ɗinsa kenan. Yanzu gashi nan ya hauro. Sai mu zo mu yi installing ɗinsa, mu searching nasa. Yanzu gashi ya fito mana da shi a nan wurin. Za mu iya dawo da shi gefen nan, za mu iya matsar da shi inda muke so. Za mu iya sa shi a nan. Misali yanzu mu bar haka, rubutu ya bi gefensa. Za mu iya dawo da shi nan, rubutu ya fita a gefensa. Misali yanzu haka. Za mu iya ɗora mar link a kansa. Misali yanzu mu zo nan mu yi clicking a kansa, sai ka zo kan edit, ba nan ba, za ka zo kan nan gurin ga insert link, sai ka rubuta link abin da kake buƙata. Yanzu misali mu samar www.wordpress.org, sai mu yi enter a kansa, apply. Yanzu wannan akwai link a kansa kenan. Sai mu zo mu yi publishing nasa, mu fitar da shi. Yanzu ya ɗora mana shi, yanzu mun yi posting kenan. Sai mu je mu yi view na posting ɗin mu, gashi na mu clicking view post. Yanzu ga posting ɗin da muka yi, ga heading ɗinsa a nan wurin, gashi na nan. A yanzu da muka kai ya ɗora mu, ya mai mana da alaman hannu a wurin. Muna clicking akan shi zai kai mu cikin wannan ne, mu ɗora ma link akan sa kenan. Misali muka yi clicking a nan, yanzu zai kai mu cikin website na WordPress ne, wanda ya kawo mu cikin sa, inda ake ɗora wa hoto link a cikin sa kenan. Haka kana clicking zai kai ka wajen. Wannan shine posting ɗin da muka yi, yadda ake ɗora posting kenan a cikin website ɗinka na HTML. Za ka iya ɗora mar category, za ka iya ƙara mar category a cikin nan wurin. Wannan shine yadda ake ɗora wato posting a cikin page ɗinka, a cikin website ɗinka na WordPress da za ka haɗa ko kake kan haɗawa. Wannan shine yadda ake yi. Za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu na sada zumunta da musayar ra'ayi na Facebook. Gashi nan, za ku iya tuntuɓar mu ta cikinsa na fejin namu, gashi nan wannan. Za ku iya tuntuɓar mu ta cikin fejin mu na sada zumunta da musayar ra'ayi na Facebook. Za ku iya kuma turo mana saƙonninku ta cikin email ɗinmu, gashi nan hausawordpress@gmail.com. Za ku iya adding ɗinmu ta ciki. Za ku turo mana saƙonninku, gashi nan. Za ku iya turo mana saƙonninmu ta cikinsa. Za ku iya turo mana kuma saƙonninmu ta cikin nan wurin. Mun gode, sai anjima.